Babu ni'ima sama da ni'imar turo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu ni'ima sama da ni'imar saukar da Alqur'ani akan ta yadda wannan littafi na Alqur'ani ya zanto shine gagara ba ɗau akan dukkan littattafan da suka wuce baya. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Ya zo ne dan ya mamaye dukkan littattafan da suka wuce baya, ya gaskata su amma ya mamaye su, ma'ana ya shafe hukuncin da suka kawo sai dai abu hukuncin da ya kawo kenan. To kaga wannan babban ni'ima ce da take buƙatar mu yabi Allah mu gode masa akan ta. Sannan Ubangiji ta'ala shine wanda yake cancantar yabo a nan gidan duniya, shi ke cancantar yabo a lahira, shi ke cancantar yabo a farkon al'amari, shi ke cancantar yabo a ƙarshen al'amari. A kowane lokaci ana yabon Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Da haka ya ce walahul hamdu fil ula wal akhirati walahul hukmu wa ilayhi turja'un. Shine abin yabo fil ula a duniya, wa fil akhirah kuma a lahira, walahul hukmu wa ilayhi turja'un. Da haka ya buɗe waɗansu surorin da yabo, su ne surori guda biyar da muka karanta wanda wannan tana ciki. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati, alhamdulillahi fatiris samawati, alhamdulillahi ila akhiri. Ya kuma cike waɗansu surorin da yabo. An gane ko? Yace wa taral mala'ikata haffina min hawla al-arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Ayar ƙarshe cikin suratul Zumar, banda ita babu komai. Ga waɗansu sura an buɗe su da me? Alhamdulillahi. Ga waɗansu surorin an kare su da me? Alhamdulillahi. Shikenan, walahul hamdu fil ula wal akhirah. Shike cancantar yabo a farko da kuma ƙarshen al'amari subhanahu wataala.